Sabuwa asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar jami'an tsaro na ƙasar Nijar sun samu gagarumar nasara, inda suka kama wasu masu safarar makamai da kuma miyagun ƙwayoyi, wanda wa'innan 'yan ta'adda da aka kama sun ɗauko wa'innan makamai ne daga ƙasar Ghana, inda kuma suke ƙoƙari su shiga da su ƙasar Mali, wanda ko da wane lokaci kamar dai yadda muke gaya muku shine su dai irin wa'innan azzalumai wanda suke taimaka ma 'yan bindiga, lallai ba ƙaramin zaluntar al'umma suke ba, wanda su sun tabbatar da cewar wannan abun da suke ba fa abu ne mai kyau ba, abu ne wanda ya saɓa ma dokar ƙasa kuma ya saɓa ma doka ta addinin Musulunci. Amma saboda ƙin Allah da mutanen nan suke fama da shi, kuma a haka za ka ga sun ɗauko makaman nan tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa domin su kai ma 'yan ta'adda, wanda kuma sun san cewar wannan makamai da suke ɗauka za a je ne a yi amfani da su a dinga kama mutane ana kashewa wa'inda ba su ji ba ba su gani ba. Ko da wani lokaci maimakon a ce yanzu mutanenmu in sun samu dama su dinga amfani da wannan dama ta hanyar da zai taimaki 'yan uwansu, amma kuma sai ka ga ba haka ba. Sai dai kamar yadda kuke gani, lallai bayan an kama wayannan 'yan ta'adda, wannan ɗan ƙasar Nijar ɗin ran shi ya ɓaci matuƙa, ya faɗi wasu kalamai marasa daɗi, wanda ya ce lallai wayannan 'yan ta'adda idan da a ce shugabannin ƙasashe na Afirka nan da kuma Turawa lallai suna ɗaukar mummunan mataki a kan shi a kansu, to yana ganin cewa irin waɗannan abubuwa da 'yan ta'addan nan suke aikatawa lallai ba za su yarda su aikata shi ba. To amma abin da zai baka haushi, wani lokaci za ga jami'an tsaro sun ɓata lokaci su kansu sun kamo masu laifin nan, wanda kuma wasu za ga an danganta da wannan maganar zuwa kotu, amma kuma a ƙarshe sai ka ga bayan sati ɗaya ko bayan sati 2 waɗannan 'yan ta'adda an sake su, wanda kuma kowa san cewar idan aka sake su ba wai talakawa ba, hatta su kansu jami'an tsaro da suka kama su suka kai su wancan guri, to lallai rayuwarsu tana cikin haɗari, domin ba su ɗaya ba ba su biyu ba, su kansu jami'an tsaro kowa san cewar ana sace su wani lokaci a yi garkuwa da su, kuma in an yi garkuwa da su a karɓi kuɗin fansa hannun iyalansu, daga baya a kashe su. Tunda kowa san cewar yanzu kwanan nan yanzu ƙasar Nijar aka kama wasu sojoji wanda har yanzu suna hannun 'yan ta'addan nan ba a kuɓutar da su ba. To amma kuma sai gashi su ma wa'innan 'yan ta'adda kuma an kama su da wa'innan makamai, inda suke ƙoƙarin su tsallaka daga ƙasar Nijar su fitar wannan makamai su kai su ƙasar Mali, wanda kuma a kwanakin baya kuna gani irin mummunan harin da aka kawo a ƙasar Mali, wanda wannan hari ya tada hankalin jama'a matuƙa, inda aka kashe jama'a masu tarin yawa, sannan kuma aka kashe ministan tsaro, wanda kuma wannan hari da aka yi lalle a wannan lokaci in ba dan Allah ya ba da agajinsa ba, to lalle da ba san iyakar ɓarnar da za a yi ba, tunda 'yan ta'adda ne sun zo sama da mutum 10,000, amma haka sojojin Mali suka yi ƙuru suka tunkare su, inda a wannan lokaci lalle aka yi musayar wuta, wanda kuma cikin ƙanƙanin lokaci aka kashe 'yan ta'addan nan sama da mutum 1000, sannan kuma aka kama sama da mutum 1000. To kaga lalle ba ƙaramin taimakon Allah aka samu a wannan lokaci ba. Abin da zai baka haushi shine duk irin wannan ƙoƙari da sojoji suke domin a tabbatar da cewa an yi wannan maganin matsala ta rashin tsaro, to amma kuma wai a haka sai ga wa'annan yanzu an kama su da wa'annan makamai. Idan ba ku manta ba, har yanzu akwai wasu 'yan Najeriya wanda ake zargin su ma an kama su a ƙasar Nijar, wanda kuma lalle kamar da muke gaya muku ba wani abu ne ya ja musu irin wannan matsala ba, a'a, irin wa'annan 'yan iskan mutane wanda suke shigowa daga wata ƙasa su shigo ƙasar Nijar ko wata ƙasa da makamai. To dalilin da yasa kenan kai ma idan ka shiga ƙasa, ko da kai ba ɗan ta'adda ne ba, to a ƙarshe za a ga jami'an tsaro ba su taɓa yadda da kai ba. Dalilin da yasa kenan kaga an kama wayannan 'yan Najeriya. Amma tunda aka ce yanzu an kama 'yan Najeriya na kuna gani mutanen mu da dama suka fito suka dinga surutu a kafafen sada zumunta, su suna cewa lalle shugaban ƙasar Nijar lalle bai kyauta musu ba, wanda kuma dole ne a yi bincike, domin idan aka ce yanzu za a zauna a rayuwa kara zaɓe kowa ya je abin da ya ga dama, to lalle ɓarnar za ta yawaita. Amma idan ka tabbatar cewar yanzu in ka aikata laifi kai ma za a yi maka daidai abin da kai, to kai ma za ka dinga kiyayewa. Tunda kuna gani sabuwar da dokar shugaban ƙasar Nijar ya kafa cewar akan duk inda kama ɗan ta'adda ko wani ɓarawon shanu, to lalle a kashe shi ba sai an kashe wajen iko ba. Kuma wannan doka da aka aiwatar a wannan lokaci lalle taimaka jama'a daɗi, sai dai da dama wanda suke goyon bayan ɓarayi ko kuma a informa na ɓarayi ko kuma wanda suke da sa hannu wajen taimakon wannan 'yan ta'adda sun fito sun dinga surukatai a kafafen sada zumunta, su suna ganin cewa lalle wannan doka da aka kafa ta yi tsauri, kuma kamar an ɗauki doka da hannu ne.
To ai ko da doka da hannun da aka ɗauka lalle ba laifi ba ne ba, domin su 'yan ta'addan su ne suka fara ɗaukar doka da hannu. Idan sun san cewa lalle idan an kama su an kashe, to abin bai daɗi. Kaga su ma su daina kama mutane suna kashewa. Kamar yadda nake gaya muku, da matuƙar wahala yanzu musamman a ƙasar tamu Najeriya ai kwashi tsawon awa 24 lalle baka ji labarin cewa lalle 'yan ta'addan nan sun kai hari sun kashe wani ba ko sun kama wani. Kullum abin da ake fama da shi yanzu, wannan yanayin da muka shiga yanayi na damuna, yanzu akwai ƙauyuku da dama wanda za ga 'yan bindiga nan sun sa haraji, wani ƙauyen miliyan 10, wani miliyan 20. Haka za su ce ƙauyukun nan su har haɗa wannan kuɗi guri guda, sannan a je a kai ma wannan 'yan bindiga, shi ne za a ba su dama su noma. To kuma a ƙarshe za ga ko da an yi haka an karɓi wannan kuɗin, to a ƙarshe kuma za ga wasu 'yan bindiga waɗanda ba wannan ba za su iya kawo hari su ma a ƙarshe su zo su farmaki mutane. Kullum abin da ake fama da shi kuma irin cin mutuncin yanzu da 'yan bindiga suke yi musamman a ƙasar ta Najeriya, ni na tabbatar cewa ko da babu gwamnati iya abin da za su iya kenan. To barantana kuma yanzu kowa san muna da shugaban ƙasa, muna da gwamna, muna da 'yan majalisa, muna da sojojin sama, muna da sojojin ƙasa, muna da sojojin ruwa, muna da 'yan sa kai, muna da civil defense, muna da immigration, muna da custom, duk ga su nan. Wannan jami'an tsaro ne dukkaninsu wanda suke riƙe bindiga, wanda kuma duk wata ta'addanci idan ya taso a ƙasa, lalle idan ka ga wayannan jami'an tsaron, to lalle za ka iya kai musu ƙara cewa lalle guri kaza akwai matsala, wanda kuma take yanke za su tashi lalle su ɗauki makami. To amma yanzu idan aka ce za a zauna kara zube, kamar yadda nake ga muku shine lalle ko daga wata ƙasa za ka shigo ƙasa ba tare da ka bi doka ba, to hakan lalle ba ƙaramin da ƙasa ba yake ba. Tunda yanzu wayannan yanzu in ba dan bincike ba, tunda wannan kaya sun riga sun sa su a cikin mota ne kuma an riga an daure, to kaga da shikenan ba za ta taɓa ganin wannan kaya ba, haka har za su je su tsallaka da shi ƙasar Mali. To amma yanzu idan kai kanka yanzu kasancewa duk ƙasar da zaka je lalle sai an tsaya an bincike ka ciki da bai ɗinka, an gano shin kana da gaskiya shin koko baka da gaskiya. To kaga idan kai kasan ba mai laifi ba ne ba, to duk wani doka da ake bi in ka zo ƙasa sai ka bi wannan doka. Kuma sannan kafin ka shiga ƙasa ka tsaya ka bincike ka ga shin wasu dokoki ne ake cikawa kafin a shiga wannan ƙasa. Idan kai bincike ka tabbatar da ga abubuwan da ya kamata ka riƙe, to lalle sai ka riƙe. Wanda duk inda jami'an tsaro tsautsayi yasa suka kama ka, sai ka ɗauki wannan takarda na shaida sai ka ba su, domin kowane lokaci su jami'an tsaro ba suna aiki da ka ne ba. Lalle kuma duk wanda ka gan shi a aikin jami'in tsaro, to fa ya riga ya karatu. To da haka idan ka je takarda kana ba su, za su karanta. Wanda idan sun fahimci cewa lalle kai mai gaskiya ne ba azzalumi ne ba, to take yanke za su baka dama su ce lalle ka wuce. To amma kuma idan ba su fahimce ka ba, to shi za ce lalle a wuce da kai ofis, wanda kuma a ƙarshe za a je a cigaba da gudanar da bincike akan ka. Yanzu kansu wannan 'yan Najeriya wanda ake zargin yanzu an kama akalla sun kai mutum 1000. Ni na tabbatar yanzu sojoji da sauran jami'an tsaro idan suka je suka bincike suka tabbatar cewa laifin da ake zargin su bai tabbata ba, za ga cikin ƙanƙanin lokaci an saita musu hanya an sake su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kuma idan laifin da ake zargin su cewa lalle sun aikata, to shikenan za a yi musu hukunci daidai hukuncin da ya dace. Tunda da yanzu sun san ƙasar Nijar dai ba nan ƙasar tamu Najeriya ne ba, kuma sannan ƙasar Nijar a halin yanzu ba ana mulki ne na farar hula ba wanda za a je a ɗauki cin hanci a ba da, a'a, mulki ne na soja, wanda kuma kun san shi soja ba ruwan shi da karɓar cin hanci. Duk girman ka, duk matsayin ka, in dai ka saba dokar ƙasa, to lallai sai ya maka hukunci daidai da abin da ka aikata. To shi yasa kake gani yanzu a wannan zamani in ba ya zama dole ba ka ce za ka dinga tafiya tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa neman kuɗi bai taso ba. Kawai ka tsaya ga garinku, ka tsaya garinku, lallai kai sana'a, duk irin sana'a da ka buɗe, in Allah ya so da Allah shine zai taimake ka. Amma kuma idan ka ce kai ba haka ba, dole sai ka tafi wata ƙasa, a ƙarshe wahalar banza za ka je ka yi, ko kuma ka je ka faɗa mahalaka irin wannan, kai baka ji ba gani ba, wani ya je ɓarna guri, kai kuma ka je wucewa. A ƙarshe kuma a matsayinka na bako jami'an tsaro su kama ka, duk wani amsa da zaka ba su lalle ba su taɓa yarda da shi ba, wanda kuma a ƙarshe kana ji kana gani a yanke maka hukuncin laifin da baka aikata ba. Abin da zai baka haushi shine za ga 'yan Najeriya nan namu da dama lalle suna barin wannan ƙasar tamu, za ga suna tafiya ƙasashen waje, amma wasu da dama za ga ba wai kasuwanci ne yake kai su ba, a'a, a ƙasashen wajen ma za ga barayi ne ko zai suna tambayar mutane ta kafafen sada zumunta, a'a, ko kuma za ga suna zuwa ne lalle su yaudari 'yan kasuwa su karɓi kuɗaɗen su, daga nan su gudu su bar wannan ƙasa. Abin da ke faruwa kenan, wanda suna ganin cewa idan sun gudu sun bar waccan ƙasa, to lalle da matuƙar wahala yanzu mutum ya ce zai bin diddigi ya biyo su ƙasar nan tamu Najeriya. To amma da dama ana haka ne, za ga mutum ya je wata ƙasar ya yi ɓarna, wanda kuma a ƙarshe sai ya dawo ƙasar su nan Najeriya misali, ko kuma inda Nijar ne ya koma Nijar, kuma a ƙarshe sai ga an yi bin diddigi an gano shi. Tunda kusa yanzu mafi yawanci duk wanda ya sa kanshi zai damfara, to na farko gaskiya shine ya daina riƙe waya, shine mataki na farko, sannan kuma ya daina ɗaukar hoto. Amma in dai zaka riƙe waya kuma ka ɗauki hoto, ni na tabbatar wayanka na banza ne, kuma duk inda kake cikin kan lokaci za a yi binciko ka. Kuma idan ka lura, shi yasa yanzu za ga duk wani takarda da gwamnati take buƙata kai, to za ka ga in Allah ya so da shine dole lallai sai ka ɗauki hoto, saboda kuma ta wannan hoto ne ko da lokaci idan kai ɓarna lallai za a bin diddigin ka, a ƙarshe duk inda kake sai ga an kamo ka. Sannan ko kuma in kana riƙe waya shine dama za ka ga sanadiyar waya za a bin diddigi duk inda ake a kamo ka. To amma matuƙar da aka ce a wannan zamani ba ka ɗaukar hoto, ba ka riƙe waya, to ko da kai laifi sai a rasa ta ina ne ya kamata lallai a bi a kamo ka, domin babu hotonka, barantana a buga a kafa sada zumunta a ce lallai ana cike ka, kuma baka da waya, barantana a ce lallai za a yi tracking ɗinka, barantana a ce za a samu inda za a kamo ka. To amma kun ga a wannan zamani lallai riƙe waya ya riga ya zama dole, domin su kansu 'yan ta'adda Duk da suke wani ta'addancin, ai waya ne take taimakon su, domin inda kansu babu wannan wayan, to wani abin da suke su kansu abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda kuna gani kamar yadda suke ƙungiya, kaga mutum 200, 300 da makamai, kuma za su je su kai hari. To ai kaga sai da waya ne, wancan zai kira wancan, sannan kuma su ce za su haɗa guri kaza har su samu su haɗa wannan haɗa, a ƙarshe su je su yi wannan aika aika inda suke so su je su yi ta. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi da ni ke yanke hukunci irin wanga wurin, ko a bi ra'ayina, da wangar aka kama daga koken ɗin, likita ake kai ta a kwantar da shege bisa gadon likita, a mai siram da ita gaba ɗaya. Daga nan in ya sha ya mutu dan uban shi. In aka mai siram da ita, daga nan kai ya ƙara motsa. Dama da rayuwar shi ƙara babu cikin al'umma, babu ta zama alheri da rayuwar wanda ke safar wanga miyagun ƙwayoyi. Wannan kuma da aka kama da wannan bindigar ɗan harsashi, na rantse da Allah da ni ke yanke hukunci ko abu ra'ayi irin nau. Saman ɗan harsashi, saman bullet akwai wani tsini. Kahin tsinin akwai saman cikin kwalhon akwai wani gari. Buɗe shi zani, buɗe shi zani sawa yayi ya shanye garin dan uban shi, daga nan ya mutu. Ka san garin shine in ya bugi mutum sai wannan gubar ta jikin garin ita ce ke yaɗuwa cikin jikin mutum, ita ce ke kisa kai tsaye. A sa mutum ya shanye shi, daga nan ya mutu. Inda ana ma wanga dabbobin mutanen hukunci mai tsauri, wallahi da abin ya zo da sauƙi. In aka kama ɓarawo na bisa, daga nan ya yanka ta ya shanye jinin ta ya canye naman ta, daga nan ya mutu dan uwan shi. Aka kama mutum da bam, ya tada kan shi da shi daga nan wurin. Aka kama mutum da bindiga, daga nan a kashe shege da ita. Dan sassauta musu ake, shi yasa suke gabura. Wallahi wanga irin mu ne ya kamata a ce mu ki yanke hukunci wanga wurin, da duk sai sun ci uwayensu ɗaya na abin da za su cin uwa su. Gabbura uba, har ina kuna so ku labbashe mana ƙasa? Dabbobin banza, dabbobin woshi. Ana so a ci gaba, ku ba ku da wani kayan kirki sai safarar miyagun ƙwayoyi da safarar ta'addanci, kayan ta'addanci. Allah tsine muku albarka. Duk wanda ke son wargaza mu ƙasa, Ubangiji Allah, dan albarkacin wannan ranar, ranar Arfa, Allah ka wulaƙanta shi dan albarkar Nabiyu Rahama. Duk wanda ke son ci gaban ƙasar mu, albarkacin wannan ranar, Allah ka gafarta mai kurakurin shi dan albarkar Nabiyu Rahama. Wannan wulakanci yayi yawa.
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne in ɗan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin, wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki.
Maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi. Mutane kuma suna zagin yan uwanki, ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan media na ji. Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba, ba za a zage shi ba. Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a 'yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma don Allah, don Annabi, don Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta fa, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta ɗora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taɓa ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a media wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa mata miki ko na dai manta. Mutane sun ɗan neman miki taimako yan Kannywood, ba kowa ba ne yake da ƙarfi. Dan kin wa mutane wahala, kar ki expecting za su biya ki. Aiki kika yi, kuma duk aikin da zaki yi, ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi dan yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba ma iko yake yi. Don haka don Allah don Annabi ki rage fitowa media kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roƙi Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi kuɗin da kike, na san kina an san magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000. Amma ina so ki gane, a nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage min, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ya, ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin yan fim. Kuma na tabbata maybe, ban sani ba, kila yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim, saboda bai zama dole su taimaka miki ba. Niyya ce fa kyauta, alkhairi daga zuciya ne. In mutum ya yi niyya ya miki, in bai yi niyya ba ya bari, kuma babu wanda zai tuhume shi me yasa bai miki ba. Ni shawara, ki dinga dora abin da ya rage miki. Na ga har Ummi Hutu mata neman miki taimako. At least wayanda za su iya sun miki iya bakin ƙoƙarin su. Ishola mata neman miki taimakon nan. Ni a bakin Ishola ma na fara jin cewa baki da lafiya, a taimaka miki. To ki dinga nuna wa duniya ga abin da kika samu, amma kaza kike jira ya rage. Za ki kina neman ciko, a cika miki, ki je ki magani. Amma duk wanda rai yayi wa daɗi, wallahi barin me shi ne. Duk wanda aka zage shi ta dalilin ki, wallahi akwai hakki, akwai hakki. Ni ba na son hakkin kowa ya rataya a wuyana. Wallahi na fi son yi laifi na tsakanina da Allah, in roƙe shi gafara ya yafe min. Ba na so in ga hakkin wani ya kai ni wuta. Na rantse da girman Allah, ni ina faɗin babu wani ɗa da ya isa ya kai ni wuta, wallahi sai dai laifi na ya kai ni. Amma ki gane, in ba ki rage hawa live live ɗin nan ba, mutane ba za su gane cewa kina da lafiya ko baki da lafiya ba. Idan an ji murya ki, dama kina da murya mai sanyi, za a yi tunanin ai kin samu sauƙi, me yasa kike hawa live? Haka wasu za su yi tunani.
Wallahi tallahi ana ma faɗa an ce inda gaske baki da lafiya ki a ganki a wannan life, gobe a ganki a wannan. Har faɗa ma wani nayi na ce ba za ta je ta yi having fun ba in tana zaune a ɗaki ciwo ya ci gaba da kama ta. Amma dan Allah dan Annabi ki fito ki nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu, kuma ga abin da ya rage. Shine zaki zauna lafiya. Idan wannan magana ta miki zafi, ki yi haƙuri, gaskiya na zo na gaya miki.
Jama'a, kun ji irin shawarwarin da wannan ɗan ƙasan Nijar ya kawo. To lallai ni na tabbatar da za a amfani da shawarwarinsa, to 'yan ta'addan nan da an rage su da dama a cikin al'umma, saboda wannan zaluncin da suke ya riga ya yawa. Su ba su zauna lafiya ba, sannan kuma ba su zauna, ba su bar mutane sun zauna lafiya ba, saboda tsabar son zuciyar da suke fama da shi. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka liking. Muna godiya sosai.